الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah za mu ɗaura akan karatu da muke a cikin littafin nan na Mukama, wadda idan ba mu manta ba a wancan sati an buƙaci shi baƙo mai buƙata mai neman taimako, wanda ya bayanin hali da yake ciki na matsi da ya shiga cikinsa, aka ce to ba za a ba shi kyauta ba, sai dai ya yaba wa kuɗi. In ya yaba kuɗi, ya faɗi darajarsu da matsayinsu, sai a masa kyauta. Kuma cikin ikon Allah ya yaba, ya yi baitoci dai masu kayatarwa, ya ba da abin da ake buƙata. Sannan shimfiɗa hannunsa ya ce to shi kan ya shika alkawari, shi kuma wanda ya alkawarin bayarwa sai ya bayar, shi kuma wanda ya alkawarin bayarwa sai ya ba da mai dinari, ya sa dinarin a bakinsa, sai ce barikallahu, Allah sanya albarka a cikin wannan abu. Har na ba da misali da malaminmu yake yana cewa barakallahu fi ma a'taita wa fi ma amsakta. Shine abin da na manta, abin da shi yake ɗorawa. Allah ya albarka ga abin da ka bayar da abin da kuma ka riƙe, abin da nake gare ka ma Allah ya sanya albarka. To ya faɗi wannan, summa shammara, nan ne za mu tashi. Summa shammara, sai zagi danse linsina'i zai juya, ma'ana zai tafi, zai bar gurin. Ba da tawfiyati sana'i, bayan ya shika wannan yabon, fa nasha'at li min fukahatihi nashwatul garami, nashwatul garami, maye na bege, magagin bege, sai ya faru gare ni min fukahati saboda kakashinsa. Ma'ana wannan abin da yi sai ya sanya mini tunani da kuma so, ma'ana sai na fara sha'awan wasu kuma baitocin. Sahalat alayya, da ya sauƙaƙa gare ni itinafan in sake ɗauka sabonta iktiramin ɗaukan alkawari. Sai na ce masa fajarrattu dinaran, sai na zare wani dinari daban kuma akaran daban. Wa qultu lahu, sai na ce masa hal laka fi an tazummahu, shin yanzu ko zaka zarge shi, wato zaka muna nashi, tunda can kan ka yaba shi, to yanzu kuma ina so ka nuna mini illan kuɗi a cikin baitoci na waƙe. In ka nuna min wannan dinari shi ma naka ne. Sun mata da mana sai ka tara shi. Fa an shada, sai rera waƙa murtajila, ba da wani tunani ba, a take kawai, sai kamar da masu yana jiran a tambaye shi. Wace da ya rera waƙa ajilan cikin gaggawa, sai shi tabban lahu min khadi'in mumazikin asfara zil wajhaini kal munafiqi yabdu bi wasfaini li aini wamikin ramikin zinatu ma'shukin wa launin ashikin wa hubbuhu inda zawil haqa'iqi yad'u ila irtikabi suqli khaliqi lawlahu lam tubda yaminu sarikin wala badal mazlimatun min fasikin wala shma'azzat bakilun min arikin wala shakal mamdudu matla arikin walastu iza min hasudi rashikin wa sharru ma fihi min al-khalaiqi an laysa yughni anka fil madayiqi illa idza farra firara abiki wa hal liman yaqzifuhu min halikin wa man idza najahu najwa wamikin qala lahu qawlan muhikki sadikin la ra'aya fi wala ra'aya fi waslika li fa fariki. Kace tabban lahu, insha Allah wadai da kuɗi, ana Allah wadai da kuɗi min kadi in mayaudari, sai gashi nan kaman zaka samu, kana hangen yau ba za ka samu, sai ki zuwa kai ta bugawa ta wani ce wai kullum yana saɓani da su, sai ya doshi da suke su ko sai su gona ne. To wannan sharrin kuɗi ne mu ma zike, kuma kullum suna cikin cuɗanya abubuwa ne, ba za ka gan su nan dai straight forward haka ba. Asfara, ga sunan fasi-fasi, zirwa jahaini, ma'abota fiska biyu, kal munafiki, kashe munafiki ne. Ma'ana idan ka ɗauki ₦100, in ka dubi wannan fiskan daban ne, in ka juya nan ma daban ne. Yace to haka kuɗi yake, fiskansa biyu kamar munafiki, ma'ana gashi nan dai kawai yadda yake. Yace yabdu, yana bayyana, bi wasfaini, da siffofi guda biyu, li aini ramikin, Ga idon mai kallo yana fita fiska biyu ne. Zinatu ma'ashuki, ado ne na abin bege. Ko wa launi, launinsa hashikin shi ma makayan shi ne. Kwanan nan wasu sun, in kana bin social media, wai kuɗin Najeriya wai launin kawai aka canja ake cewa ko wai ai babu bambanci da dala. To in ma babu bambanci, ba dai an canja launin ba? Ai ko bakin mai aka kwaba aka fitar aka ce ya zama kuɗin kasa a wannan lokacin, shine kuɗi, shine kuma zai aiki. Saboda haka launin da ya zo da shi ya maka kyau bai maka kyau ba, dole da shi za a aiki. Kuma a lokacin shi za ka so. Duk yadda ba ka son shi kuma in an ɗauko wancan tsohon, duk yadda tsohon ya kyautatu ya kyau, ba za ka karɓe shi ba. Wannan sharrin kuɗi kenan. Idan zamanin abin da ya zo shi ne za a tafi da shi. Wa hubbuhu, son kuɗi, inda zawil haƙa'iƙi, nan ga malamai masu ilimi, ya da'u, yana kira, ilar tikabi, zuwa ga hauhawa, subɗi kaliki, fushin Ubangiji. Son kuɗi. Ba wani sahabi ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce dulla ne ila ala amali, ko ka shiryar da ni ga aiki, idza amiltuhu ahabbani Allah, idan na aikata shi Allah zai so ni, wa ahabbani nasu, mutane kuma su so ni ba. Me ya ce masa? Yace izhar fi duniya, ka kyamashi duniya, yuhibbuka Allah, sai Allah ya sauka. Wazahat ma fi inda nasi, ka kyamashi abin da ke hannun mutane, mutane sai su soka. Menene shi? Kuɗi. Idan kullum ka zamanto kai kana tsammanin wane sai ya baka, to dole ka yi ta jin haushinsa. Ba dole ba ne ya baka. Wani sai na riko ke cewa radina kismatul jabbar fina, kismatul jabbar fina, lana ilmun walil juhali malam. Yace mun yadda da rabo da Ubangiji ya mana, shine mu rabon da ya ba mu, ya ba mu ilimi, jahilai kuma ya ba su dukiya. Yace domin dukiya yana karewa nan kusa kusa, amma ilimi wanzuwa baya karewa. A ce tsohon mai kuɗi, amma ba za a ce tsohon malami ba. Shine shi to wannan yana daga cikin illan kuɗi. Yace laulahu, in ba don kuɗi ba, lam tuqta, da ba yanke min misali hannun ɓarawo ba. Ba sai mutum ya yi sata ne za a yanke hannunsa ba? Me ya je sata? Kuɗi. In ma ba kuɗi ba ne, abin da zai satan me zai kawo? Kuɗi. Kuma sai ya kai wani kima sai yanke hannunsa. Ya ce wannan illa ce ta kuɗi. Ya ce in ba don kuɗi ba da ba yanke hannun ɓarawo ba. Mazlimatun, zalunci, wala badadda bayyana ba, min fasikin, daga fasiki. Mai ɓarna ma yana ɓarna ne in akwai kuɗi. Yanzu wanda bai da kuɗi zai tafi gindin ruwa sha burkutu? In mutum bai da kuɗi zai tafi kallon bol ne? Ko ina za ka je sai akwai kuɗi ko? Yace tun ba don kuɗi ba, ba za a aikata wannan laifuffukan ba ai. Walat ma'azza bakilu, marowashi ma da bai haɗa ido, da bai mutu ka fiskansa ba, min ɗariki, in ya ga bako ya zo ba. Kana shigowa sai ka ga ya haɗa fiska, don yana ga kamar ka zo tsammanin wani abu wurinsa ne. Yace to in ba don kuɗi ba, marowashi da bai mutu ka fiskarsa ba. Mamdulu, wadda ba a biya shi bashi ba, wala shaka, da bai kai karan matsa taurin bashin aikin wadda bai biya ba. In ka ji mutum yana gurnani kuɗi na ya daɗe bai biya ni ba, ai kuɗin ne ya jawo haka. In ba don kuɗin ba zai wannan gurnanin ne? Shine shi to in ba don kuɗi ba da ba ji wannan a bakin mutum ba. Walastu isa, ya ce kai da ba a nemi sari ba ma, min hasudin, daga hasadan rashiki, mai jifa da ido, wadda sai ka ga shi kullum yana fama ne ka shiga damuwa ku zama ɗaya. To dole kai ko ka dinga neman sari don kada faɗa ga wannan ɗin ko. Yace wa sharru ma fihi, ya ce mafi sharrin ma abin da ke alaka da kuɗi, min al-khalaiqi, na daga halittar kuɗi, an laysa yughni anka, bai kasance zai biya maka buƙata ba, fil madayiki, lokacin ƙunshi, illa iza farra, fashi ya gudu, firaran gudun abikin gujejjen ba wanda bai dawo ba. Idan kana son biredi yanzu nan, sai ka je ka ba da ₦100 ka karɓi biredi. ₦100 zai dawo gurinka? Yace shi ne sharrin su. In kana cikin kunci ba za su biya maka buƙata ba sai sun barka. In ka ajiye su tare da kai ko ba za su biya maka buƙata ba, ko za su biya? Shi ne shi wannan sharri ne ai. Illa iza huwa wahan, ya ce mamaki liman yakzifu, ga wanda yake jifa da kuɗi, Min halikin, daga tsoron dutse wanda ke kan sama can yana ta wasa kuɗi. Wannan abin al'ajabi ne wanda zaka ga yana ta ba da kyauta. Wannan abin mamaki ne in kaga ana yin haka ne, ba kowa ne zai haka ba. Wa man iza najahu, wannan da idan aka gana da shi najwan, ganawan wamikin mai son kuɗi, qala, sai ya faɗi lahu gare shi kaulan muhikki, magana mai gaskiya mashanshanci a sadiki magaskanci, sai ce la ra'aya fi waslika, ni ba ni da buƙatar ka, ba na son ka, ka fariki, ka rabu da ni. To wannan su suka fi kaɗa. Yace wannan abin mamaki ne. Wato nan da muka duba ya jero kamar yadda shan ya yaba kuɗi suna kaza suna kaza, to yanzu ko sai ba da opposite ɗin. Saboda me? Saboda ya shanshantar wa kansa kyauta. Rayuwa ba za ta yi ba sai da kuɗi. Idan kuma kai wasa, kuɗi sai su hallakar da kai. Akwai wani debate da kwanakin ma na ga wasu yara sun yi akan da ilimi da kuɗi wanne ne fi. To mai yabon ilimin da ya yaba ilimin sosai, abin gwanin kayatarwa, amma mai yabon kuɗi sai shi to in ba kuɗin karatu zai yi ne? Littattafan nan da duk muka karanta yanzu nan muka siyo wannan, in babu kuɗi za su saye su ne? Wannan abin da muke zaune a kai yanzu muke karatu, in ba kuɗi za su zai zama kwashi? Da shan yaro sai ya riƙe handset yana haskawa ya ɗauka. Yanzu wasu bayan Allah sun siyo saboda suna son lada. In ba su da kuɗi za su siya ne? Kai da baka da kuɗi me yasa baka siya ba? Kowa yana so ya siya ko? Sannan yana nuna mana kenan sai kuɗi suna da amfani su. To sai na dubi maganar wancan ne, abubuwa ne guda biyu hukumi sai shi almalu shakikun nafsi. Ya ce dukiya yar uwar rai ne ko? Sannan kuma shi talaushi da menene hukumi da jahilci kafirci. Haka wani malami ya ce talaushi da me da jahilci, ya ce rukunai ne guda biyu na kafirci, domin yan uwan juna ne. To nan da mala ya kama duk wanda da yana nuna mana ilimi. Idan mutum yana da ilimi zai iya juya abu a duk lokacin da aka buƙaci wannan. Shine abin da yake ƙoƙari ya kawo mana. Ya zo ana ga shi ba komai ba ne, amma yanzu ya bijirar musu da al'amura daban-daban na ilimi. So abin da yake babban abin da yake nuna mana shine dole mu ma mu nemi ilimi, domin ilimi shi zai baka dama ka sarrafa dukkan abin da ya kamata a sarrafa ta yadda za a sarrafa shi a lokacin da kuma ake buƙatar sarrafa shi, domin kowanne ne da mahallinsa. Wa qultu lahu, sai na ce masa, ma agazara wa balaka, mamakin abin da ya yawaita mamakinka, wato abin al'ajabi, ilimin kan nan yayi yawa. Fa qala, shi ko ce wa shartu amla, yace sharadi shi yafi cancanta. Ma'ana ai kai alƙawari yanzu ka bani naira na, ai na gama ko ba yabo nake so ba. Fa na fartuhu, ya ce sai na jefa masa bidinari sani da ɗaya dinari din. Wa qultu lahu, sai na ce masa, awwizhuma, ka nema musu sari bil masani da sabon masani ko ka nema musu sari da fatiya, Allah ya kare su. A'udhu billahi minal fakari, a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Haka hukumi sai ce wai da haka suke yi. Yanzu da muka bari a'udhu billahi minal fakari da a'udhu billahi minan nar, shi yasa kullum muna cikin talauci. Yawwa, ga yadda ya faɗa kenan. Shi ma malam ga abin da ya faɗa shi, a'udhu kuma bil masani, ka nema musu sari. Dukiya in kana da shi ka nema masa sari gurin Allah, sai Allah ya kare maka. Kar ka zauna kawai ka sake ka ce wai komai Allah, ka roki Allah, Allah sai ya kare maka. Wannan roƙon Allah shi ma ibada ne. Fa alkahu, sai jefa shi fi famihi, cikin bakinsa. Wa karanahu, ya gwama shi bi tau'amihi, da ɗan tagonsa. Wanka fa ya juya ya hamadu, yana yabon magada jijjifinsa, yana ce kai wannan tafiyan fa an yi ta a sa'a, domin an samu abin da aka zo nema ko. Wayan dahun nadiya, yana yabon mazauni, jama'a ne zo ya samu gurin zama ɗin, wani dahu da kyauta da aka masa. Qala al-Haris bin Hammami, Haris dan Mahimma ce, fa najani kalbi, ya ce zuciya na sai ya sanar da ni bi annahu Abu Zaid, cewa lalle wannan Abu Zaid ne. Wa anna ta'arujahu, gurguntakan sannan dingishin da ya zo yana yin nan, likaidin baddabami ne, wato saboda munafurci ne, iya dabara ne irin nashi. Fasta aktu, sai na nemi ya dawo, nace kai dawo. Wa kultu, nace kad urifta bi washika, an gane ka da alamarka.
Fastakim, ka daidaita, fi mashi ka cikin tafiyarka. Fakala, sai ce mini, in kunta Ibnu hammami, tunda sun san juna, ya ce in kai dan hammami ne, fa huyyita bi ikrami, a gaishe ka da girmamawa, wa hayyita, ka rayu, bainal kirami, tsakanin masu mai daraja. Dama kuma tun farko ya ce mana wayannan kirori ne guda biyu, babu wanda zai zo daga baya ce wai sunansa ne ana amfani da shi. Yanzu a social media idan kai posting wani abu da wani, in ya fahimta zai iya kai ka kotu. Amma shi ya ce wayannan na kirori ne guda biyu, shi ya kirkiro sunaye, duk abin da ya jefa kuma yake faɗi a kansu ne, ba wai wa'inda aka sani ba ne. Saboda haka su sun san junansu. Ya ce ka rayu a tsakanin manya. Fa kuntu, sai nace masa, ana Harisu, ni ne Haris, wa an kalibu, ina juyawa. Fa kaifa haluka, yaya yanayinka, wal hawadis, ya masifun zamani da ake ta fama da su yanzu nan, kowa ɗimoshi bai san abin da ya ɗimotar da shi ba. Ga kuma Allah da za a roƙa fitar mu cikin abin mun kasa roƙonsa. Duk inda ka samu mutane korafi suke yi, kana korafi kuma ga wanda ba zai warware maka matsalar ba. Mai warware maka shine Allah. Dole mu koma ga Allah, kuma Allah zai warware mana. Shine shi ya juya, yana jujjuyawa dai sanan yadda zaman yake. Fa kala shi atakallamu, ina juyawa, fi halaini, cikin yanayi guda biyu, bu'usin, wani lokaci cikin sanani, wani lokaci cikin wahala kenan, talauci, warraha, da kuma yalwa. Yau akwai, gobe babu. Saboda haka ba a kanmu aka fara yau akwai gobe babu ba. Kar kuma ka tada hankalinka don yau baka da shi, gobe Allah zai baka. Kar ka yi ɗagawa don Allah ya baka yau, gobe zai iya rasarwa daga gare ka. Abinda ake so, in ka samu ka gode masa, sai ya kare maka. Idan ya hana ka, koma gare shi, sai ya baka. Abinda yake nuna mana kenan. Wa an kalibu, ya ce ina jujjuyawa, ma'ar rihaini, da iskoki guda biyu, iska guda biyu, zahaza'in, mai zafi, fankan ma tana kaɗawa ɗumi. Za ka shiga kana wanka ne fa lokacin sanyi, amma kana haɗa zufa. Wannan sai menene? Sai gigicewan zamani shi zai kawo wannan. Warqa'in, da kuma mai daɗi mai sanyi. Fa qultu, nace, kaifa da aital kazala, to me yasa yau ka danganta wa kanka gurguntaka? Kai mutum ne lafiyayye, ka zo kana dingishi. Yanzu sai ka ga wani ya zo masallaci ana ce, wallahi kwana 3, kwana 4 ban ci abinci ba. Ya sun koyar da kansa da ɗan sandansa yana ja. Matsala ce ta rayuwa ta kai shi ga haka. Inda zai fite bar guri, in ka je ka same shi a wani guri, sai ka ga babu wannan. Kuma ya faruwa yanzu. Sai ka ga mutum ya zo sai ya gama bayani a masa duk abin da za yana barin guri, sai ka je ka gan shi wani abu ne daban. To shine yake ce musu, a to me yasa kuma ka mai da kanka gurgu haka har ka zama kamar makaho? Wa ma misluka man hazal, kuma bai kasance kamar kai kakashi ba, ma'ana wasa shine hazal ɗin nan. Fasta sarra bishiruhu, sai ya farin cikinsa sai ɓuya, allazi kana tajalla, wanda ya bayyana. Summa anshada, sai rera waƙa, hina walla, lokacin da ya juya, ya ce ta'arajtu la rakbatan fil arash, walakin li aqra babal faraj, wa ulqiya habli ala garibi, wa asluka maslaka man kad marash, fala fa illa man alqawm qultu iziru, fa laysa ala al-a'raj min haraj. Yace ta'arajtu, ina dingishi, na mai da kaina kaman gurgu, la rakbatan, ba wai don ina kuɗayi fil arash in zama gurgun ba ne. Yace ba haka ba ne, walakin sai dai li aqra'a, don in kwankwasa babal faraj, kofan nan da farin ciki. Wani in ba na zo da wannan hali ba, ba zai taimaka mini ba. Wani da zaka zo a yanayin ka ga kana lafiya kalau, ka gama masa bayani, sai ka ga ya ce wannan katon gashi lafiyayye fa, wai yanzu ya ce yana da damuwa kaza. Amma in ka zo a yankwane hannunka da bandeji, gina gina, kace yanzu ma daga asibitin ma watakila saboda an rasa yadda za a ci gaba ne shine ka zo masallaci neman taimako, sai ka ga kowa ya tausaya maka. To shine shi to yayi gurguntan nan ba wai don yana sha'awar ya zama ka ba ne, a'a, yayi ne saboda me? Saboda ya kwankwasa kofan farin ciki, saboda ya samu abin da zai biya buƙata.
Malam, ya kwankwasa ya yi laifi ko
Ba ya samu ba?
Ya samu.
In ya zo gurin ka hakan nan kawai ya ce maka ba ni, watakila ba za ka bashi ba. Watakila yana tafiya da abin da kuma in bai samu ba yanzu sai ya faɗi ya karye gaba ɗaya.
Amma ta bayyana ba, malam.
Ta bayyana yana da shi ne? Ai ya bayyana bai da shi ne. Ai magana da muke shi yanzu yana magana shi ba bai da shi ne ba. Kuma in ya zo a yanayin da yake so ba buƙatar sa ta riga ta biya ba. Yanzu ka ya riga ya samu, ai gobe kuma wani masallaci zai tafi ai.
Ba ka tuna akwai shekaran da aka dinga musulunta, mutum sai musulunta masallacin nan, gobe tafi wani masallaci musulunta, jibi kuma ya tafi wani masallaci. Ba zai yi ba ne. Idan da misali akwai wani tsari da aka tanada na in ya musulunta za a ajiye shi guri guda ɗaya, a ba shi ilimin addini, a koya masa sana'a, a nuna masa ba tara masa kuɗi ya kamata a masa masallaci ba, a ilimi ya kamata a bashi na addini kuma a koya masa sana'a, zai je ya bara. Amma ya zo ya an tara masa shi kenan an rabu da shi, da ya kare gobe ba dole ne da zai je sake musulunta ba. Wasu akwai irin abubuwan da dole ku dinga tuna irin wannan insha Allah. Yace wa bulkiya habliya, ya ce ina sauƙi, ina sanya igiyata ala garibi akan wuyata, nakan daura wa asluka in bi maslaka matafiyar man katmarat wadda suka shuɗe, in dinga bibiya. Fa illa manil qaumu, idan mutane suka zarge ni, tambayan da kai kenan. Yace idan mutane suka zarge ni, me yasa kake yin wannan? Kuntu sun ce izuru, ku yi haƙuri, ku riki uzuri na mana. Fa laysa alal a'raji, ai bai kasance min haraj wani laifi alal a'raji ga gurgu ba. Ma'ana ga wanda yake cikin damuwa, in yayi amfani da hikima don ya fita damuwa, ai babu laifi gare shi. Yace sai gaya musu haka, abin da ya faɗa kenan. Wannan ko shine abin da ya kamata ya yi. To ala kulli halin da abin da nake nuna mana cewa za a iya samun mutum yanayi ya sa mutum ya yi wani abin. Shi yasa a lokacin Sayyidina Umar akwai wasu abubuwa na hukunshe-hukunshe kamar yankan hannu ga ɓarawo. Akwai lokacin da ya jinkirta yankan hannu don mutum ya yi sata. Saboda me? Saboda shekaran an yi irin shekaran yunwa ɗin nan, famine, a irin ya ke akwai Alhaji baka da Hausa fari, babu abinci, sai zamanto mutane babu abin da za su ci. To sai aka fahimci wasu za su je su yi satan, saboda in ba su satan ba, ba za su sami abin da za su ci ba, za su mutu. Sai zamanto an kawo su baya yankan hannu a kai. Ina ga wasu daga cikin article din zan tura mana group ɗinmu a karanta su ga irin wayannan. So Sayyidina Umar bin Abdul Aziz yana cewa tudasu lin nasi aqdiyatin bi qadari ma ahdathu min al-fujur. Yanayi kuma yana sa a samar wa mutane hukunci akan abin da suka aikata gurgudun fajirci da suka farar wa kansu. Wanda ko ya mai da abin wani tafarki ne na rayuwa kuma ƙarya yake yi, nan kuma alƙalai na nan su za su hukunci. Shi malami mai karantarwa bai da igiyan hukunci. To da fata abin da muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu ladarsa, abin da kuma muka kure halin bayani muna roƙo Allah ya gafarta mana. Kamar yadda kullum muke addu'a, muke kuma tawassuli da wayannan ayyuka da muke yi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa mana hali da aka al'umma suke cikinsa. Masu taimakawa da masu zuwa karatu, kowanne daga ciki Allah ya ba shi lada. Idan aka duba kullum akan samu canji a gurin karatu ne, yan uwa wayanda ake karatu da su, kowa bayan zuwan karatu sai shi bari yayi kaza don ya samu lada. To muna roƙon Allah ya ba su lada na wannan ayyuka da suka yi na alheri na sauwaƙa wa masu ɗauka ɗin. Wannan wani sauƙi ne suka kawo. Kuma kamar yadda jiya muka sanar, akwai ɗan uwa wanda kullum muna tare da shi, shi ma mahaifiyarsa tana asibiti. Muna tawassuli da wannan ayyuka da muke, Allah ya ba ta lafiya, Allah kuma ya hore yadda za a jinyanta, Allah kuma ya kawo sauƙi cikin al'amuran gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdulkadir, bismillah. Muna addu'a.